Ina darajar take? Babi na 11. Bismillahirrahmanirrahim. Ku yi haƙuri kun ji ni shiru ko abubuwa ne sun ɗan yi min yawa, amma insha Allah daga yanzu ba za a ƙara tsayawa ba sai an gama shi complete insha Allah. Sai da wayar ta katse sannan ta tuna Yakumbo ta taɓa neman ta ta wayar shi. Tana da lambar kenan. Hannunta na rawa ta bi kiran Yakumbo. Bugu uku ta ɗaga tana, "Barkanmu an ga wata yanzu sarkin musulmai ke faɗa a gidan talabishin." Sai a sannan Habibati ta ɗaga ido ta gani gashi kuwa yana ta jawabi. Cewa ta to Allah ya sa a fara da mu a gama da mu. Ya karɓi ibadunmu. Yakumbo ta amsa da amin. Habibati za ta buɗe baki ta yi magana ta ji ana buga mata ƙofa. Har ta fara murna mai jiniyo ne, sai ta tuna ai idan shi ne yana da makulli ba zai buga mata ƙofa ba. Jin bugun ya yi yawa ta ce da Yakumbo da ke ta faman mata hello ina zuwa. Ko kashe wayar ba ta yi ba ta ajiye gefe ta je ta buɗe. Mama Izi ce da wasu matan sojoji guda biyu. Ɗaya daga cikinsu ce musulma sai salati take. Mama Ezi da ɗayar kuwa Jesus suke kira. Ganin su Habibati ta yi mutuwar tsaye, musamman jin furucin Mama Ezi. Faɗi take haye he Jesus abeg. Cikin rawar murya ta ce Mama Ezi menene me ya faru? Ina Papa Ezi? Ina mijina? Musulmar ce ta amsa mata da motocin army guda biyu sun yi hatsari a hanyarsu ta dawowa. Yanzu aka kawo wanda suka yi rauni emergency. Wanda suka mutu kuma ina ɗib Habibati ta daina jin komai, inda ta yi zaman dirshan a ƙasa. Maganar da Harun ya yi mata da zai tafi da amsar da ta furta masa ke yi mata ihu cikin ƙwaƙwalwarta. My Habibati zan tafi. Ki yi wa mijinki addu'a Allah ya dawo da shi lafiya. Kar ma ka dawo lafiya ma ni ina ruwana. Idan ka je kar ma ka dawo. Haka kike so Aliya? Hannu biyu ta ɗaura a kanta tana furta na shiga uku ni Aliya na shiga uku. Tana kuka wiwi take faɗin. Na yi wa kaina na jawo wa kaina. Allah na tuba Allah ka yafe ni. Duk cikinsu matar nan ce mai iya ba su haƙuri. Kasancewar ita nata mijin ɗayar motar yake wacce hatsarin bai rutsa da ita ba. Don kuwa bakin mijin nata ta ji mummunan labarin, shi ne ta zo ta faɗa wa su Mama Izi. Ganin ana buga ƙofar gashi Habibati ta yi zaman dirshan a ƙasa tana kuka, ba ta da niyyar motsawa bare ta kai ga buɗe ƙofa, matar ta je ta buɗe. Sojoji ne guda biyu, Bahaushe da Inyamuri sanye da kaki, tsaye bakin ƙofa. Gaishe ta suka yi cike da girmamawa kafin Inyamuri ya ce da ita, Mrs. Harun. Jin haka ta girgiza masa kai yayin da ta ja gefe Habibati, wacce ke jin jikinta kamar leda ta tashi a hankali ta ƙaraso bakin ƙofar, inda suka ƙara gaishe ta. Sannan Bahaushe ya ce, Ki shirya Mrs. Harun za mu tafi da ke asibiti inda mijinki yake. Baki na rawa ta ce, asibiti? Wanne ɓangaren? Ba dai mutuwari ba ko ofisa? Kai kawai ya girgiza mata alamar a'a. Jin haka ta samu ɗan natsuwa ta ce, please ku kula min da mijina. Matar ce ta ɗan mata raɗa na mayafinki madam. Sannan ta tuna ta ce da su tana zuwa ta shige ciki da gudunta. Mama Ezi ce ta tambayi sojojin, Oga my husband na ko? And who is your husband? Inyamuri ya amsa mata da wani tambayar. Da sauri Mama Ezi ta ce, eh Emeka. Ta ɗan bugi Mama Isra'il sannan ita ma ta ce, and my husband Johnson. Ya ba su amsa a taƙaice akan za a kawo su. Yayin da Habibati ta fito cikin hijabinta. Gidan ta kulle hannunta riƙe da wayarta amma ta kasa kiran kowa. Haka suka shiga motar sojojin su uku a baya. Ɗayar matar ta koma gidanta tana mai yi musu fatan alkhairi. Ba su daɗe ba suka kai asibiti da ke nan cikin barak yake. Bahaushe ne ya ce da Habibati da Mama Ezi su biyo shi. Ita kuma Mama Isra'il Inyamuri ne ya tafi da ita emergency ya kai su. Nan Habibati ta ga tashin hankali iri-iri, don ba ƙaramin rauni aka ji ba. Ɗaki ɗaya aka shiga da su, inda suna shiga gadon da Emeka ke kwance shi ne fari. Mama Ezi ce ta kurma ihu inda ta zube ƙasa tana birgima. Ganin Emeka babu ƙafa ɗaya gashi fuskarsa gaba ɗaya ta sauya kamanni. Ita kanta Habibati ta tsorata. Tabbas idan baka mutu ba ba a gama yi maka halitta ba. Yayin da Dakta da nurses da ke sanye cikin kaki idan aka ɗauke farar rigar da suka ɗaura suke ƙoƙarin ceto ran Emeka. Habibati bazama ta yi cikin ɗakin neman mai jiniyo, can ƙurya ta gan shi.
A hankali kamar wacce ke koyon tafiya take takawa har ta kai ga gadon. Jikinsa ba riga sai farar singlet wacce ta ɓaci da jini, haka ma wandonsa da ya yayyage daga gwiwa, kansa wanda ya kumbura zagaye da bandeji, haka hannunsa na dama, wanda ya sha ɗauri da bandage, idanuwansa rufe kamar mai barci. Hannunsa ta riƙe wanda ba ciwo tana kuka, ta kasa komai sai kuka take. Wata nurse ce ta zo wajen ganin Habibati, kafaɗar Habibati ta taɓa sannan ta ce, "Mijinki ne?" Habibati ta gyaɗa kai cikin kuka. Nurse ta ce, "Kar ki damu, zai warke." Cikin kuka ta ce mata, "Please ki gaya min ya jikin nasa." Nurse ta amsa masa, "To nashi da sauƙi za mu ce, in dai ba internal injury wanda har yanzu ba mu tabbatar ba sai mun masa x-ray, don da aka kawo shi kan a duba shi yana complain ɗin ƙirjinsa ne, amma dai ya ji ciwo a kai, kin ga an yi dressing wajen, sai kuma tsagewar ƙashi a wannan hannun nashi." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un," faɗin Habibati tana mai sharɓar hawaye. Gani take ita ta jawo wannan masifar ta afkawa Harun, da ta yi masa addu'ar arziki da ba haka ba. Yanzu me yasa idanunsa a rufe? Mai yasa baya motsi? Ta tambaya tana mai daɗa riƙe hannun Harun cikin nata. Nurse ta ba ta amsa da an masa allura ne ta barci, don samun sauƙin ciwon da yake ji. Ta ba ta amsa tana ƙoƙarin tafiya, kasancewar kiran da wani dakta ya ƙwala mata. Habibati ta kifa kanta kan gado tana kuka mai shiga rai. Wani ƙara da Mama Izi ta sa ya sa Habibati tashi da gudu ta je wajen. Me za ta gani? Farin ƙyalle aka ja ana rufe Emeka, rai ya yi halinsa. Ga Mama Izi nan kwance somammiya. Da sauri ta juya zuwa ga gadon Harun. Ta shiga jijjiga shi tana faɗin, "Don Allah ka tashi mu tafi Harun kafin su zo su rufe min kai." Wata nas ce ta zo da sauri ta janye Habibati tana yi mata magana cikin faɗa. "Haba madam, ya za ki yi haka? Hankalinki ɗaya kuwa?" Cikin kuka Habibati ta ce, "Ina kallo suka rufe Emeka, kar shi ma su zo su rufe shi." Sai a sannan ta fahimce ta, ta fara magana cikin lallami. "Kar ki damu, babu mai rufe shi. Idan kuma kika ci gaba da jijjiga sa yanda kika yi yanzu shi zai sa a rufe shi. Ki zauna abinki tare da shi. Ba mai taɓa shi bare a rufe shi." Kamar wata ƙaramar yarinya Habibati ta natsu. Nas ta ja mata kujera gaban gadon Harun ta zaunar da ita. Ta ce, "Yi zamanki a nan." Hannun Harun ta riƙe tana mai baza ido. Gani take da ta sake yanda aka yi wa Emeka shi ma haka za a zo a yi masa. Tana ji tana gani aka tura gawar Emeka aka fitar. Mama Izi da ta farfaɗo sai ihu take tana bori har da saɓo. Duk abin da ya zo bakinta faɗa take. Habibati dai yanda ta ga dare haka ta ga rana. Mutane kusan uku bayan Emeka ne suka cika a kan idonta. Lokacin sahur ya yi. Wannan nas ɗin ta kawo mata ruwan ti da biredi. Ti ɗin kawai ta karɓa ta ce ta bar biredi ɗin ta gode. Ti ɗin ma kaɗan ta iya sha don dai ta san falalar yin sahur ɗin ne. Jin hannun Harun na motsi ta ajiye kwaf ɗin ta matsa kusa da shi da sauri, tana mai ƙura masa ido. A hankali murfin idanuwansa ke motsi, kafin daga bisani ya buɗe idanunsa a hankali, yayin da ƙwayar idanuwansa suka sauka cikin na Habibati. Ganin haka da sauri Aliya ta juya da niyyar kiran dakta, amma mai jiniyo ya riƙo hannunta, idanuwansa kanta. Juyowa ta yi tana mai sakar masa murmushin da bai taɓa yi masa irinsa ba, iyaka saninta da shi. Nan tsaye kansa ta shiga ƙwallawa nas ɗin kira. Ɗaya daga cikinsu ta zo da saurinta. Duk da ta ga idanun Harun buɗe bai hana Habibati nuna mata shi ba, tana faɗin, "Ya tashi, my junior ya buɗe ido." Dariya ta ba wa nas ɗin, sai da ta fara kashe abin ruwan sannan kasancewar ruwan da ke ɗiga ya ƙare, sannan ta kira dakta. Sai da dakta ya zo sannan Habibati ta zame hannunta daga cikin na Harun, ta ja gefe ta tsaya don ta bari ya duba sa. Sai a sannan ma ta tuna da wayarta, ta shiga nema, amma sama ko ƙasa ta rasa. Da ƙyar ta samu ƙarƙashin kujera bayan ta ari waya ta kira. Wayar Hajiya ta kira don ta san tabbas yanzu lokacin sahur ne idanuwanta biyu. Ta ci sa'a kuwa ta same ta. Bayan sun gaisa Hajiya ta ce, "Habibati, mura kike ne muryarki ta dashe haka kamar mai kuka?" Habibati ta amsa mata, "Hajiya, Harun ne suka yi accident." Buɗar bakin Hajiya sai cewa ta yi, "Allah ya kiyaye. Ke dan Harun ya yi accident shi ne abin kuka?" Ga mamakin Hajiya sai ji ta yi Habibati ta ce, "Hajiya, mijina ne fa." Ɗib Hajiya ta ɗauke wuta. Jin shiru Habibati ta ce, "Hello Hajiya, kina ji na?" Hajiya da Habibati ta gama gogewa hadda ta ce, "Ina jin ki Aliya, ya jikin mijin naki to?"
Zuciyar Habibati ɗaya ta gama zayyana wa Hajiya halin da Mai Jiniyo ke ciki, ta ƙare da don Allah ki faɗa wa su Mama da Yakumbo. Hajiya dai ta amsa mata da to Allah ya sawwaƙe, ki duba min shi. Sannan ta ajiye wayar tana mamakin amsar da Habibati ta bata. O yaran zamani sai fa Allah. Wajen 11 aka yi wa Harun X-ray, aka kuma sauya masa ɗaki zuwa Amenity 3, wanda hakan ya yi daidai da isowar mutan Kano gayya guda, ba wanda aka bari a gida. Hatta Alhaji Shamsu ma bai yi ƙasa a gwiwa ba sai da ya yi tattaki ya zo duba Mai Jiniyo, don tun da Habibati ta faɗa wa Hajiya, take ta fama da amsa waya. Da taimakon su Dawud, Mai Jiniyo da har yanzu bai daina complaining a kan ciwon kai da ƙirji ba, ya yi wanka ya yi brush, suka taimaka ya sanya kayan da Habibati ta ɗauko masa sanda ta koma gida. Farar riga mara hannu da three-quarter jeans. Abin alfahari shi ne yadda ɗakin ya cika fal da 'yan uwa da ke ɗakin mai girma ne ba laifi. Shi kanshi Mai Jiniyo duk zafin ciwo da yake ji bai kasa nuna farin ciki a fuskarsa ba ta hanyar faɗaɗa fara'arsa, musamman ga mahaifinsa wanda ya fidda rai daga ganin dariyarsa, amma yau ga shi zaune kusa da shi har da dafa kafaɗarsa don jin yadda yake jin jikinsa. Hajiya kuwa gefe ta ja tun sanda ta yi wa Mai Jiniyo sannu. Mama ce da ƙwalla ya cika idanuwanta ganin halin da Mai Jiniyo ke ciki, bini-bini sai ta dubi Habibati ta ce, "Sannu Aliya, sannunmu fa." Ita dai Habibati nata murmushi kawai, cike da kunya, musamman ganin yawan jama'a dai bai hana Harun kasa ɗauke ido a kanta ba. Bini-bini sai su haɗa ido, ta yi saurin ɗauke kai, har ta kai Aisha ta gano ta yi wa Huda alama, wacce sai hura hanci take tun ganin Habibati, hakan kuma ba ƙaramin sosa mata rai ya yi ba, bare shi mijinta da Allah ya jarabce shi da son matar ƙaninsa, wato Dawud. Tun yana ɓoyewa yanzu ƙarara ya fito yana mai tsare Habibati da ido, ta yadda Allah ya sa ma ba ta sani ba, shi ne kallon da Mai Jiniyo yake yi mata. Lokaci-lokaci sojoji ke shigowa suna duba Harun, da masu sara masa da wanda shi yake sara musu, amma ba wanda ya masa zancen mutuwar Emeka. Duk wanda kuma ya shigo sai ya jinjina kamannin mutum ukun nan, wato Alhaji Shamsu, Dawud da Harun. Musamman Alhaji Shamsu da Harun don sun fi Dawud fari da manyan idanu. Wajen ƙarfe 3 suka yi haramar juyawa Kano, saboda azumin da ke bakinsu, inda aka ce Ayub da Aisha za su ɗan zauna wa Habibati, musamman ma Ayub saboda jinyar namiji sai namiji. Habibati ta so kai su gidanta amma suka ce wani karon sa je. Mama ce ta ce ya kamata Habibati ta je gida ta ɗan huta, don kuwa idanuwanta sun nuna alamar rashin barci. Har mota ta rako su, sannan suka juya ita da Aisha. Ganin sun dawo Harun ya yi mata alama da hannu na ta zo gare shi. Bayan ta ƙarasa ya ce ta ɗan sunkuyo ta ji. Zuciyarta ɗaya ta sunkuya, sai ji ta yi cikin raɗa ya ce, "Kuka kika yi, my Habibati?" Harara ta sakar masa inda ta ɗago ta ce, "A'a, ni ban yi kuka ba." Dariya ya sa sosai wanda hakan ya sa kanshi sarawa. Sai ga shi shi da Habibati suna rige-rigen dafa kan nasa, hannun Habibati ƙarƙashin na Mai Jiniyo. Ganin haka Aisha da Ayub suka kalli juna suna mai magana da idanuwansu. Dariya ta kusan suɓucewa Aisha. Sai sannan Habibati ta lura da inda hannun nata yake, ta yi saurin cirewa tana mai kawar da kanta daga barin kallon Mai Jiniyo, don wani murmushi yake mata mai cike da lalaci. Aisha ta kalla tare da faɗin, "Aisha, zo mu je gida mu huta, sannan mu haɗa na iftar kin ji." Cike da shagwaɓa ya ce, "Ayya mana, tafiya za ki yi ki bar mijinki cikin ciwo haka?" Idanuwanta ta yi rolling kafin ta ce, "Shi ya sa aka ajiye Ayub, ba ka ji me Alhaji ya ce ba, jinyar namiji sai namiji." Kallon Ayub ya yi fuska tsuke sannan ya ce, "Kai tashi ka bi su Kano tun kan su yi nisa." Gaba ɗaya dariya suka sa, banda Habibati da ita harara ma ta watsa masa. Ya langaɓar da kai tare da faɗin, "Ayya mana Habibati, ban da lafiya fa." Matsowa ta yi kusa da shi cikin raɗa, yanda su Aisha ba za su ji ba ta ce, "Kamar ka damu." Amsar tata ce ta ƙara sa shi darawa, yayin da ya mata nuni ga wajen su Ayub da suka yi tunanin soyayya suke, suka ɗauke kansu cikin wayancewa, sannan ya ƙara da "I love you." Ji ta yi kamar ta nutse don kunya. Don ta haɗe ɗan abin da ba a rasa ba ta ce da Aisha, "Tashi mu tafi." Har ta fita idanun Harun na a kanta. Da ƙafa suka tafi gida da ke Allah ya taimake su ba rana a gari, sai ma hadari. Tun da ta baro asibiti take tunanin Mai Jiniyo, don haka suna gama girki ko barci ma bata samu ta yi ba ta ce da Aisha su koma asibiti, sa sha ruwa a can. Komawarsu suka tadda Harun ya samu barci.
Sai kawai suka zauna suna ɗan taɓa hira, inda Ayub ke can gefe yana karatun Alƙur'ani. Bini-bini Habibati ke tashi ta duba Harun ko ta gyara masa hannunsa mai ciwo, kar ya kwanta a kai. Ita kanta Aisha yadda Habibati take masa burge ta yake. Ashe dama Habibati za ta so Harun? Gaskiya ne babu kyau tsananta ƙiyayya, haka kuma ba kyau tsananta soyayya, saboda shi soyayya na iya zama ƙiyayya, haka kuma ƙiyayya na iya tumbuɗewa ya zama soyayya. Nan suka sha ruwa. Kafin lokacin asham Harun da bai jima da tashi ba ya ce Habibati ta koma gida ta huta, sai da ta tabbatar ya ɗan ci abinci dakta ta kira ya duba shi, sannan ta yarda ta koma gida. Ai kuwa ko asham ba ta iya yi ba tunda ta sa haƙarƙarinta a ƙasa sai barci. Washegari aka ba da result ɗin X-ray, Allah ya taimaka babu abin da ya samu ƙirjin, tsabar ya bugu ne. A ranar My Junior ya samu labarin mutuwar Emeka, ya ji mutuwar har ransa ƙwaran gaske, don kuwa Emeka mutumin shi ne, ga shi ya bar Mama Ezi da yara ƙanana har uku. Ita kanta Habibati ta san halin da ya shiga na baƙin ciki, don haka ko takalarsa ba ta yi ba. Da ya hau faɗa kuma ta ce Allah ya baka haƙuri. Dan abu ƙalilan Aisha ko Ayub suka yi ba daidai ba sai ya hau su da faɗa. Kusan kwana 3 ya yi a wannan yanayin, amma jiki kam alhamdulillahi yana samun sauƙi. Yana kwance gadon asibiti aka yi wa sojojin da suka riga mu gidan gaskiya fareti. Ranar da za a kai azumi 10 ranar aka sallami My Junior. Aisha da Ayub suka koma Kano. Bayan an idar da sallar asham. Yayyafi ake kaɗan-kaɗan kasancewar gari na damuna hadari ya haɗu sosai. Sanye take cikin riga da zani ɗinkin atamfa, abinku da mace mai hips, sai zanin ya mata kyau ya zauna mata cas-cas. Wanke-wanke take a kicin amma gaba ɗaya hankalinta yana kan My Junior. Ta kasa gane mai yake nufi na zuwa ya tare mata a ɗaki tun da suka dawo. Da wannan tunanin ta gama wanke-wanke ta gyara kicin, sannan ta nufi ɗakin nata. Kan stool ta gan shi zaune da gajeren wandonsa iya gwiwa, yana ta fama da sa botir ɗin riga da ya sanya, amma ya kasa, saboda hannun shi da ya samu tsagewar ƙashi. Ganin shigowar Habibati ya ce, "Oya zo ki yi aikin lada." Cike da tsiwa ta ce, "Ta ina ya zama aikin lada?" My Junior ya ce, "Kin san dai hannuna ɗaya da rabi ne, ko a asibiti ma Ayuba ke saka min." Hannu bisa ƙugu Habibati ta ce, "Nan ba asibiti ba ne, ni kuma ba Ayuba ba ce." Yana wannan murmushin nashi mai cike da lalaci ya ce, "Jikinki ya yi kyau. Ke ba Ayub ba ce ba my Habibati." Sauri ta yi ta sauke hannunta ƙasa.